Ranka ya daɗe, gidan nan ƙanshin nama nake ji, suya ake yi.
Allah ko.
Allah ba ka yawan rai.
Sarkin fada.
Na'am, maji daɗi.
Ni fa tuni yawuna ya gama tsinkewa.
Salamu alaikum.
Amma alaika salam lalle.
Yawwa, nan ne. Ba nan ba ne ma a ce maka.
Alhamdulillah.
Ka ji murya ko?
Akwai murya.
Salamu alaikum. Ranka daɗe.
Eh?
Ina wuni.
Ka duka kai gaisuwa mana.
Ina gajiya?
Ina wuni.
Lafiya lau.
Awon lafiya?
Madalla.
Yawwa.
To tashi mana tunda ka gaida shi.
A iyakacin tsayin.
Haka ake kai wai.
Ai haka nake ai.
Bari wannan kwage ya fi ƙarfin ka alƙur'an.
A to ni kuma ba ƙarfin hali ba ne, ganin ka ne yasa ai nake haka.
Alƙur'an. Wallahi ga maka wannan ƙarfin wannan ya fi laguna.
Allah.
Allah ya ƙarfin laguna.
Allah ba ka yawan rai.
Kana ji ko?
Allah ba ka yawan rai.
Mun zo za mu wuce, kana ji na da kyau?
Na'am.
Mun zo za mu wuce, za mu je ta'aziyya.
Na'am.
Mun ji ƙanshi yana tasowa daga cikin wannan gidan naka. Saboda haka yawun mu ya gudana, ya kamata mu san me ake soyawa.
Kakkai ƙarya kuma.
Ah, Allah ya baka nasara, katangare ake soya Abubakar.
Eh.
Kwana muka yi idon mu tar ba mu bacci ba. A zaune yaron nan tari yake tari yake, mun kai sati guda. Shiri ake babbaka kadangare.
Gari ike wannan ƙanshin?
To shi ma mai gari yana tari. Tarinsa ma ya fi na Abubakar, dan yanzu yanzu nan tarin ya kama shi ma.
Ranka daɗe.
Kwana nake neman na tari.
Ha?
Fito mun da shi.
Kadangare ne ba kuma maganin nan yaro ne ƙarami dan shekara 3 ba a ce a ba babu ba.
Sai ya kace maganin tari ne. Ha?
Yaro ake babbake wannan kai ne.
Allah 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 taimake ka. Wannan bawan Allah laifuffuka fa yake aiwatarwa a halin yanzu wanda bai kamata a bar shi ba. Na farko dai kaga ya sa zuciyarmu, hankalinmu ya tashi saboda wannan ƙanshin da muke ji.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ina kai ni ban da yawo.
Na biyu, ya fito yana gaida kai a tsaye, kai kana tsaye shi yana tsaye.
Ai.
Na uku, ga ƙarya da ya rintumawa mai gari. Na huɗu,
Kai.
Ga goshin kyalli yake.
kai zaka jiya fa nan aka kawo maka ƙara a fada an saci tinkiya, wannan duk inda ya fito ɓarawon tinkiya ne.
Kai.
Allah ya kiyashe ni.
Ai da yanda aka yana cin daɗi, kaga fa goshinsa sai kyalli yake ta yi.
To ya kai.
Salau.
Idan ka yarda turo wakilai mata suka shiga gidan nan aka gane tinkiya kake babbakewa, to ka tabbata ki karan ka zai ɓaci.
Ma za mu iya babbake shi ranka.
In ka dangaru ne, je ka azubo su a kwano.
Ubangiji Allah ya kawo su lafiya ranka da ba jayayya nake da kai ba.
Kana da gaskiya kenan kai.
Kwarai ma kuwa.
Tara makiya bushi su ce.
A ba.
To, a yalla bai. Ashe ba ko ne kai da sannu ku. Dan yi ba da.
Eh, wallahi kuwa.
Yanzu aka zo? Ikon Allah. Kaga da shekaran da zan tuke wannan abun zaman. Sai da bari kaga yayi amfani.
Gashi kuma yi amfani.
Yayi amfani.
Allah sarki.
Ya dalla. Ta kama ruwa?
A mun koshi. Abar da ya kawo mu, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji.
Na'am. To, yalla bai.
Ashe an yi yarinya bai ko?
Wace yarinya fa?
Yarinya gurinka.
Allah sarki. Ai an yi. An mata ai dan uwanta ne. Ai dan uwana ne.
Allah sarki. Allah.
Aka muka hada zumunci.
Allah sarki.
Eh.
Shi ne na ce to kuma aka yi ba a sanar da mu ba.
Eh. A an sanar.
Aina?
A masallaci aka sanar.
Kan yana ki? Kaje wai ya faɗa masallaci.
Ikon Allah.
Ko wani masallacin ne da kake magana sai in wata 6 ban yi asar azhar ɗaya a cikin wannan masallacin ba.
Ana sabga fa.
Ina can na hada hadar ina furin fujimar aikin fada.
To kai yanzu tsakani da Allah ya zaka faɗa a masallaci ka riƙa tunanin mai gari zai ji?
Kake da shi. Mutumin da sai in wata
Shi da kullun yana can wajen fada. To rabon da mai gari yayi sallah a wani wajen tun wani zuwan hakimi, ranka daɗe ko?
ƙwarai kuwa. Saboda ka wannan baiko na cire shi, na canja shi.
Yalla bai.
Ƙwarai kuwa.
Auren fa sauran kwana nawa ne za a yi bikin?
To ba za a yi ba.
A.
Na ture shi.
Okay.
Matuƙar in mutum zai biki a garin nan dole sai an sanar da mu.
Eh.
To abin da za a yi, tunda ka yi abu wanda ba mu sani ba, saboda haka 'yan sanda zan kirawo su tafi da kai.
Na'am. Eh. A haba ranka daɗe. Me ya hada da ɗan sanda a ciki tsakaninmu da kai?
Za ku yi.
Haba yalla bai.
Allah 'yan sanda zan tare da sa maka ankwa su tafi da kai.
A'udhu inna lillahi.
Daidai kenan.
Don Allah an akwai wani abun da za a yi sai a yi.
A kake ci?
Eh.
Ba da akwai kuɗin sadaki an kawo?
A ba ka na sadaki ba. Kuɗin da aka na gaisuwan uwa da uba da dukiyan aure.
Da ka ya kawo?
To dai dan gida ne sai na ce a dan tsagaita ka aka da har su kawo 100,000 na ce a rage.
Yawwa. To nan zuwa.
Sai aka cire na ba na ce bari mu ɗauki 20 kawai.
To nan zuwa.
Ai dan gida ne.
To za a aika shi dawo da su. Sannan an kawo su wannan 1,000 za a dinga raba kuɗi gida 10 a kawo kashi biyu a bani a aiko min da su.
A. A.
Kashi takwas kuma ku ɗauka ku rarraba abin da za a yi, amma kashi biyu nawa ne. Gara inda akwai buhun shinkafa na gidana ne, ko buhu nawa ne gidana za a kawo ta.
Ha. Wa'in abin da ban fahimta ba.
Eh.
Cikin fara. Ai ka san na san shi mai gidan su in za ka aurar da yarinya daga nan gidansu ake kawo abin da za ka kawo taimako.
Eh.
Shi wannan lokacin da kake magana, ai shuka shi mai gidan nasu yayi. Shi kuma yanzu da zamanin sa ya zo sai yake girbar abin da suka shuka.
Yawwa, yawwa.
Saboda haka ita shinkafa da kake ganin ta da dubla da alkaki na saraki ne.
Yawwa.
Su zaka kawo masa gara.
Je ka kawo
kuɗin. Ranka ya daɗe.
Abin da ya faru kenan. Ban tsaya ba na ɗibo kuwa ya zo na ce da shi ungo. Ina danka masa ungo ya sa hannu yaran ma suka karɓa suka cisa sai da aka ƙirga masa ya gani sannan ya karɓa watsa a jihu sannan ya gaba ya zauna ƙofar gida.
Kuma kenan. To, haka aka yi? Kuɗin auren?
Oh, wallahi.
Sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Wannan manzo yake ku yi aure ku hayyafa yawmal qiyamati in fahari da ku.
To.
Wai waɗannan al'amari na waɗannan shugabanni na wannan karkara tamu Wai me nufin su ne, wai ina suka sa gaba ne?
Kai. To, kowa dai me suke nufi dai su je su yi. Ko ma me suke nufi su je su yi. Ga mu ga su. Ai ka san lamarin wani lokaci ba su ne ke da laihin ba.
Haka ne.
Ai ba a mugun sarki sai mugun bafadi. Ka ba ko da zai bari sai su ce an a ba za a bari ba. Kuma ka san dalatan kayan su ɗaya ɗaya kayan da suke da shi sai ba su canji ba. Ni na rasa wannan na rasa wannan.
wannan Wai ina ya samu wannan ɗan sarkin faɗi, wannan sarkin faɗi ne wannan mai ɗan rufa nan.
Mai rufa wannan, Akwai yanda aka yi.
Eh, kamar raƙumi ya gaji a Sahara.
Aiko da shi aka can sarkin wannan na iyaka da mu. Sai ya ba da shi.
Ni abin da nake tunani shi sha'ani na rayuwa in kai ne yau fa ba kai ne gobe ba. Idan zalunci ike yi wanda suka aikata ninkin ba ninkin nasa sun shuɗe. Wanda ma ya aikata alkhairin ya samu kyakkyawan ƙarshe ya samu kyakkyawar makoma. Ni wannan nake gani ita tafi masa.
Wannan batun makoma kan a bashi sai dai Allah ya.
Mu da garin mu.
Yau ka faɗa wannan a gaban shi. Kar ka yadda ka da san halinka.
A'a, ai
Ai kaka ce.
Wallahi Ka san ni Ka san ni ko da azal ba shi ba ne.
Za ka ce. Waye wancan? Waye wancan?
To ni yanzu dan akuyan nan ina ya shiga? Amma fa bari dai in leƙa nan gurin mu gani.
Malam Musa, Malam Musa.
Muna lafiya? Ya gida? Ya kwana biyu?
Ya kasuwa kwana biyu.
Alhamdulillah wallahi. Kai ni dai bari kawai. Gaba ɗayan nan yanzu da ka ganna a firgice ɗin nan ba a cikin hayyaci na nake ba, ina ta duba duba ne ɗan akuya na turke saboda wata buƙata a nan gaba tana nan zuwa. Nake gaya maka yanzu na dawo daga kasuwa ina doka sallama na shiga cikin gida sai na gan shi babu shi a jikin turken sai dai igiya.
To ka san me?
Ina sauraron
Ai ko yanzu a bayan kasuwa na to sai na ga mai gari shi da su wannan su waye ko ji daɗi ko waye da akuya a bayan su sai ihu yake wannan akuya.
Ye?
Kware kuwa yanzu na a bakin kasuwa mai gari shi da yaransa. Amma ga shawara.
Ina sauraron ka.
Ka je guri mai garin ka karɓo kayanka hankali kwance.
Ai Malam Suleiman, da in biya kuɗin in karɓo wannan ɗan akuya, gara in koma kasuwa in je in siyo wani ɗan akuyan a kuɗin belin har da ƙarin akuya.
Kuma fa haka ne dan ka zo da magana. Saboda gaskiya mai garin nan duk abin da shiga hannunsa baya fitowa.
Kawai abin da zan masa fawwala wa Allah zan yi rangada mai Allah ya isa.
Haka ne.
Abin da kawai yanzu ya fi tun da yanzu kaga nan mun haɗu a bayan gari.
Kwarai kuwa.
To zo mu ranka mu koma ciki, ni yanzu hankali na gaba ɗaya ya kwanta.
Saboda ka sai yanzu mai garin zo mu je ba saboda nan bakin layi.
Gaba ɗaya ni hankali na ya kwanta. Shi yawwa kar ya dawo ba.
Shi ne ai.
Ai wato ranka daɗe, shi yaro idan yana wasa, idan ka ɗaga masa hannu Sai ya ɗauka wasa kake mai.
Gaskiya ne.
Amma kana samun tsumagiya ka tsalala masa.
Ƙwarai.
To ya san cewar ba wasa ka.
Ka canza masa tunani.
Billahi lazi ka zo da bayani.
Allah baka rai.
Alquran.
Ai komai mu godiya muke.
Wato shi yasa nake farin ciki da Allah ya haɗa da ku.
Yawwa.
Kuma a na yi halin kullum ina da taimaka gaya muku ganin ku a kusa da ni ina samun ƙwarin gwiwa. Ko ba gaskiya ba? Kuma abin da nake kira gare ku, ku ƙara tallafawa, ku ƙara taimaka min wajen cimma burina na mulkin talakawan garin nan. Kar ku saki a samu wata ɓarka da za a zo a ci mutuncin mu. In an ci mutunci na, na ku aka ci.
Gaskiya ne, Allah ya baka.
Ka ji nasihar
Na ji.
A to.
Komai na babba ai yafi na yaro.
A to.
Saboda in ba ana matsa musu ba, in aka bar su sai su san gaske.
Sai su sangarce.
Kaman ka hau doki ne ranka ya daɗe. In ba ƙaimi sai ranka kawo ma gigi, amma ina jin da ƙaimin nan.
Shi ne magana.
Sai ka ga duk yadda ka zaɓi.
Abin da ake buƙata kenan.
Allah ya baka yawan rai.
Shi ya gane.
A sai gurasa!
Hakan nan.
Kai da na gaya maka.
A sai gurasa!
Kai, ye, zo.
Zo nan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaika salam.
Me kake sayarwa?
Gurasa da nama. Amma naman ya ƙare.
Ka yi kuskure. Ka zo ka dube mu ka ce ba nama, ai mu ba nama lami ne. Ni wannan nake so in fego mai ɗan kwaikwaikwai nan.
Kuma ya kake mata wannan?
Mu ai ba ma cin abu sai da nama. Ɗan arewa Allah ya mana son mu ci daɗi.
Wallahi.
Ka ce ba nama.
Ragowa da ato ya ƙare ragowar ne.
Ka yi kuskure, laifi biyu kenan. Amma daga ji wannan gurasar ta jiya ce ba ta yau ba ne.
A wannan ai da ita ta garar baba ta ce. Ai da ita ta zo gidanmu.
Ɗan waƙa kenan fa.
Eh, ita.
Ita wannan gurasar?
Eh.
Tun na gara babarka.
A gara aka sako mata.
Amma a randan tsohonka aka sa shi yasa bai wannan abin ba.
A to ga ta dai ka ganta ba abin da ta yi.
Amma kai.
Rashin sani ya fi dare.
Kuma wannan naman naka tauri.
A to ai ka san da raƙumi da kare muke babbakewa ne.
Allah.
A ai da su muke yi. Su ake babbakewa ai tsira.
Amma to kila kai na karanta ci ba.
Ai ni gurasa.
Nawa ne raguwar da ya ci?
A shi gurasa ya ci.
Gurasa ce ma nake ganin. Gurasa ce ma nake ganin kwan kamar ba kwan kaza ba.
A na gafiyar gidanmu ne.
Dai gafiya tana kwai ne?
A sosai kuwa, ayan ta yi kafin ta zama wannan yar sai mu cire kwan.
Irin ka ba.
Amma ya taɓa idan ka ce godiya kake.
Akwai canji nan wannan ka?
Ai yanzu na fito gaba ɗaya babu canji.
50 fa.
Ai babu 50.
Ba cin 500 a wajen ka?
Ka ce mu ne cinikin farko.
Babu canji. Eh.
To da kyau. Da kyau.
To tashi ka.
To kuɗin kuma fa?
Ba dama na ɗauka da canji a wajen ka mu karɓi wanda za mu sayi ruwa ne.
Ruwa?
Eh.
Shike.
Ka san shi an ce kyan alƙawari cikawa.
Gaskiya ne, ala lawali.
Da ƙaramin kuɗi da kuɗi duk ɗaya ne. Masu balas ne na kayan.
To. Cikon kuɗin ne.
Eh.
Ikon Allah.
18,000 ne da ɗari biyar.
To shikenan, to shikenan, godiya nake yi. Na gode.
Allah ya bar zumunci.
Yaya sarki fada? An haɗa abubuwa dai, an haɗo kuɗaɗe sosai ko?
Gaskiya ranka daɗe babu abin da muka samu. Saboda iya shige da shige da ficen mu a cikin garin nan ba inda ba mu shiga ba. Amma fa ina mai tabbatar maka ba kowa a garin nan. Dan sun kaɗa sun yi binni.
Sun ba zo wani gobara a kai garin komi.
To, wa ya sani?
Me amfanin ku kenan? Yau da zama da ku da shiga amalanke duk ba ɗaya ba ne.
Kai daɗe mu ɗin.
Ƙwarai kuwa. In tura ku ku je ku karɓo duki a hannun mutane. Mutum ko kin yana hana kuɗi ba sai ku mugun duka kuma masa mugun duka ku shiga cikin gida ku ɗebo ku kama nan ba. Ƙasa za mu ci.
To zance na gaskiya Allah ya baka nasara. A maji daɗi.
Am sarkin fada.
Na iya faɗa?
Ah, to ba abin da ka faɗa haka ya faru ba? Ko akwai wani abu ne bayan wannan wanda kawai ka faɗa?
Menene?
To gaskiya ranka ya daɗe. Da muka gaya ma ba mu ga kowa ba mun ga mutum ɗaya tak.
Waye?
Amma shi ma ya fanshi kansa da wata ƴar ƙanƙanuwar akuya.
Tana ina?
Shi maji daɗi ya ce zai yi kiwo.
Ranka ya daɗe. Wallahi ba a yi haka ba.
Za ka fito da akuya mai a Kana sha'awar kiwo.
Ya rantse. Ka rantse, ka rantse.
Ko in kiwo ta ka ne.
To kotu ne?
Ka rantse in dai haka ne.
Ka tabbata, ka tabbata.
Ka
Ka tabbata abin da ya faɗa, abin da kace gaskiya ne. Saki hannunka. Na ce ka tabbata.
Ranka daɗe sai ka ce ɗan shayi.
Na ce gaskiya ne abin da ka faɗa.
Shi me?
Ya abin da wani gaskiya ne?
A'a ba gaskiya ba ne.
Ashe ba yi
To kaga wannan tsamar da ke tsakanina da shi ne yake so ya sake daddada ma ka sani.
To gaskiya fi sabilillahi ba zai yiwu ba. In ba za ku iya ba, ku ajiye makaman nan naku.
Eh?
Eh.
Ni fa hankali na yayi wani wajen, ban ma san ma me kuke faɗa ba.
Shi ya sani ne?
To da bin na gaba ai bin Allah ne.
Me?
Laifin da muka yi.
Iko. Wato duk suna lafiya.
Wallahi duk suna nan kalau kuma.
Ina Yahuza?
Ai Yahuza yana nan. Kaga Yahuza zan da ya canja?
Allah. Kai. Yahuza samu sauƙi.
Wallahi Yahuza in ka gashi ma ba ka ce shi ba ne.
Allahu akbar. Da ka san da ya saki da jikin ya matsa sai koma yana ladanci.
Wato na yadda babu wahala tana sa mutum ya fita daga hayyacinsa.
Kwarai kuwa.
In ka ga Yahuza. Kai.
Ya murmure. Kafa ya take.
Ai ba magana, ai yanzu ba abin da ba zai iya yi ba. Yanzu in ya je gona sai ya jima a gona yana aiki.
Mulki mai sa a tankwasa rijiya a sha ruwa ko ba guga.
A garin Bosho a nan ake zalunci.
Na gajiya. Lafiya
Alhamdulillah. Sannan ku dai na gajiya.
Malam Habu. Ba kuwa kai ne?
Ai dan uwana ne daga can wajen mu yake.
Eh. Inda zuwa.
Yauwa.
Madalla.
Ka san wajen namu akwai abubuwa da yawa.
Akwai faraga.
A a a a a. Aka ce da kai kaka.
Dan mace da dan namiji muke da shi.
Ai ga kama nan.
Ka ce abokan wasa ne.
Eh.
Allah sarki. To yanzu
Ai manomi ne.
A gurin.
A a
Sosai. Ai muna noma abubuwa. Muna noma rake, su shinkafa, ga su da muke har rawar doki ma duk muna yi a Eh.
Mazan kwaila kenan.
Wallahi ai mu ai nan dai kawai ya dai kama mu ne zama, ka san yanda ya kama mutum sai zauna, amma mu a can ai.
Zan kwaila kenan.
Eh, ko ni nan da nake ma malalaci wani abu nan buhu 10 na noma. Kuma duk buhu ɗaya baka ji kuɗin da na samu ba wallahi ranka.
To ai ko ranka daɗe, duk inda ka ji ana noma rake da shinkafa ba za ka raba su da su ba.
Har da irin kifin nan mai jajjela.
Ka tarwatsa.
Eh, duk ba abin da babu.
Wajen namu
Ko tarwaɗa.
Wai yau ka zo kotun jiya?
Jiya ya zo. Amma kwana 2 zai yi.
Sai jibi zan koma.
Allah sarki. Sai jibi.
Sai jibi.
To ina zuwa. Malabu ina tsaraba.
Jibi? A kawai ka ce lokacin ya gama tattara sun cinye tsaraba. Ranka daɗe, baka ji ba sai jibi?
Ina tsaraba, Malam Habu.
Allah sarki. Tashi da tashi zuwa za ya ce gashi nan a bari ya shirya, sai na ce a baba sai ya shirya batun da nan wurin mu ma a ƙoshe muke.
Amma ya za a ce baƙo ya zo ba tsaraba?
Ranka ya daɗe, cin fuskar yayi yawa.
Allah na gida ne.
Cin fuskar ta yi yawa.
Na gida ne.
Wani na gida? Ai ko ciki ɗaya kuka fito ba ma abokin wasa ba, ya kamata a zo a sanar da shi.
Ai Ladungo, tunda nake a rayuwata ban taɓa samun macen da nake so a zuciyata kamar ki ba.
Da gaske?
Ai ni in fa ban ganki ba fa na jin daɗi.
Kai, ni ma haka nan nake ji a raina dare da rana, in gaya maka. Kawai sai dai mu yi addu'a Allah nuna mana wannan biki.
Ai ni na matsu ma ranar nan ta zo wallahi.
Sai dai ya maganan kuɗin anko ɗin.
Ai ki sha kurmanki.
Allah.
Kuɗin anko yana nan, ai na kai albasa ta bunni.
Allah.
Ƙwarai da gaske. Ga su. Wannan su ne kuɗin anko.
Yana mulkin kama karya.
An gaishe ka. An gaishe ka yaroro.
Yanzu kai daga nesa da hango ka dan ba kai dan dai kai ne dai mai neman wa kai suna.
Zakara ba?
Zakara mai neman suna.
Allah ya taimake ka.
Kauna ajin, kauna ajin. Kauna.
Ana furfujima yanda za ana furfujima yanda za ana furfujima yanda za a tsaye da mutunci, amma kai har kyauta kake bawa mace. Ye?
Allah ya taimake ka.
Har kyauta kake bawa mace.
Saboda zakewa.
Me ajaninka, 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 aje, aje.
Tuba nake.
Sauke hannunka.
Godiya za ka yi, godiya za ka yi, godiya za ka yi.
Godiya nake, godiya.
Sauke hannunka.
Godiya za ka yi.
Talatuwa. Talatuwa. Wajen Allah ke me yake da miki ne?
Abincin ne nake kan haɗawa.
Kike haɗa me? Sai ki gama? Waki Talatuwa, saboda girman Allah. Wannan hali Allah ya baki ne. Kullum ina waje ina farin fujima da yadda zan zo in kyauta miki. Amma ke ba ki ganin farin fujima nan ta nake yi. Eh, kullum a cikin abu sai rikicin mutunci. Eh, Talatuwa, wulaƙanta mutum ba shi da amfani ba. Ke ba ki da buri illa ki rikita ni, ki firgita ni da yunwa.
Su mai gida ke. Abun ba daɗi ake wa mutanen gari.
Au, ke a gurin ki ma mutanen garin ma Firgita su nake yi. Furin fujin da nake akan suwa nake yi. Ba dan cuta miki nake ba.
Kyautata mu?
Eh.
Ni ɗin?
Eh.
A sai dai ka kyautata wa kanka.
Au.
Kusan mun kuri kai da sanya halayensu shi mai gari na Bosho.
Ki
Mai gari Bosho, Bosho, mai gari Bosho, Bosho.
Ba daɗi ake wa mutane.
Ana ciki a cikin ma fa sarautar fa ake. Eh.
Kai dai bayan a bincike kawai.
Allah ko?
Allah kai dai mu dai ta jira in ya fito mu kalle shi kawai mu tashi mu san inda dare mana.
Shikenan gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma in ka ce zaka shiga wannan bincike binciken shi mai gari ƙarshen ta a cikin gidan nan.
Sai a binciko.
Ai ina jan ba sa ka ce ma tana sallah masa wanka.
Allah.
Ai har yanzu mai gari ji yake kamar sabon ango ne shi.
Ai mai gari.
Yawwa.
Allah ya taimake ka, Allah ya baka yawan rai. Haji mai dogon zamani.
Mu muna nan muna cewa kana ciki.
Yana mulkin kama karya. Mai gari Bosho.
Da abu da in dai ka kulla sha'ani da mace ta bata maka rai. Ai talatuwa ba ta yi ba wallahi.
Kai daɗe, kai fa kake cewa mai haƙuri.
Wallahi tallahi. Wallahi talatuwa ba ta yi ba. Yunwa sai ta gama rarake ka. Sai ta gama kuma kat. Tun kana jin zafi a cikin ka har sai ka jin komai. Haka ake yi. Wai ne ƙoƙari ma dan ma a samu dan afuwa na shiga sai zan shiga wannan ɗakin in je samu na juye na jiya in samu dan dama daga sun zan yi kashin marmara haka na ji. Dan inda ka sun zan kashin marmara haka na ji ba kirin ne yau ji.
Ranka ya daɗe, a irin haka kuma fa ake kamuwa da gyamban ciki fa.
A to.
To yanzu ranka ya daɗe. In ba haƙuri za ka yi da mata ba, me mafita?
Shi sa nake son shawara da kai wani lokacin wallahi. Akwai shawara kana fa ita faɗo min zuciya.
To,
Ba dan ina gudun kada Talatuwa ta ce ne mata rashin mutunci ba. Ka fahimta ko?
na'am.
Sai ku nemo min wata kwaliliyar budurwa. Sai dai kwatsam Talatuwa ta je kantika kantin kantika kantin tin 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 an kawo amarya.
Ka ji ko? Allah ya baka yawan rai. Wato ga amarya ga mulki. Kaga fada sai lokacin da ka fito.
Madalla.
Allah ya baka yawan rai.
To gaskiya ne, amma ranka ya daɗe ni ba aure zan hana kai ba.
Alquran. Eh.
Dan dama kyan mai sarauta mace huɗu kuma ya ajiye ƙwarƙwarori a gefe guda.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
To amma ko mace 100 ka tara a gidan nan sai dai fa ka yi haƙuri da su in dai mace ce.
Haka suke.
Ni ina da shawara.
Me shawara?
Shawara ta ƙwaya ɗaya ce a nan. Me zai hana ba za a tara mutanen gari ba idan suka taru a kafa wata doka mai tsanani cewar duk mutumin da zai girki a gidansa to ya tabbata akwai sanwan mai gari.
Eh. Eh. Eh.
Ma'ana in an girka a kawo ma.
Ka zo mun da bayani. Ce kwance ta ma kar ta girkin.
A nan fada sai ka haɗa kwano sama da 100.
Kai, Allah kai mun shiru. Ka zo da bayani. Ce kwance ta ma.
Wallahi tallahi.
Kaga sai abincin da ka zaɓa. Ka zaɓi mai nama zubu-zubu ka ci.
To doka za a kafa kenan?
Ai ranka ya daɗe, ai san ƙira za a sa ya yi shela kowa ya zo amma magidanta.
Eh. Eh.
Idan suka zo suka taru a nan fada to sai a tabbatar da wannan dokar. A ce to ga abin da mai gari yake da buƙata.
Kuma kowa fa bi zai ranka ya daɗe.
Ha?
Uzu billahi.
Saboda ana tsananin jin tsoron ka a gani.
Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni yana neman kowa da kowa a ƙofar fada. Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni yana neman kowa da kowa a ƙofar fada. Eh kuwa jama'a! Mai gari ya aiko ni ya ce a gaya muku yana neman kowa da kowa a ƙofar fada.
Yau kwa to taro ya taro.
Kowa ya zo. Kowa ya zo.
Kowa ya zo.
Ba wanda bai zo ba.
A
Ya dai?
Me haka?
Tsinke ne wannan.
to. Kai. Wai mai nace ne ba ce nace. Magidanta mana ce ko?
Eh, magidanta ne.
Ma'ana masu aure ba?
Magidanta mana ce ko? Kai.
Masu aure.
Wace ka zo nan? Aure shi ka auren. To shi ka auren. Aina. Aina kar kace da kar to
Hattara, hattara.
Kai. Kai ma wai ce ka zo nan? Eh? Wace ka zo nan?
Ko ranar ma ba a sa ba. Ana takara.
Kai. Kai. Wace ka zo nan? Kai masu aure fa nace. Masu aure. Masu aure nace.
Ranka ya daɗe, ai duk da ka bar mu da su ma ba duk sai ka wahal da
Wannan ba ne ba ne, ranka ya daɗe.
Kai.
Ranka ya daɗe, wannan ba ne ba ne, duk ya girme Ɗiɗi ne.
Ɗiɗi ne shi. Eh.
Ba kwanan nan ma ya ƙara wata ba?
Eh. Kai ba. Au. Na gani, na gani.
Billahi
Allah wuce zuciyarka.
Hakan.
Allah ƙara ma lafiya.
Ranka ya daɗe, sai ka wahal da kanka maimakon ka bar mu duk mu maganin su.
Ai aka san shi Shi mulki shi dole sai abin nan.
Wa alaikum salam.
Eh, na gajiya. Lafiya lau. Gyara hular, gyara hular, tura ta ciki.
Ga hular da ranka ya daɗe.
Sata a ciki.
Ai gashi ne, ranka ya daɗe.
Gashi?
Gashi ne.
Shi ne tara ta haka.
Wannan
Gyara, gyara, gyara.
Gyara dai. Gyara.
Ai a gidan yarinya.
Ranka ya daɗe, ai wayo shi nan zamani.
To jama'a, ne muku barka da zuwa wannan guri, kuma ina son kowa ya buɗe kunnensa don ya ji abin da zan faɗa. Kun ji na ku? Daga yau duk mutumin da ya ɗora sanwa a gidansa, to ya tabbata da kwanuna a ciki, ya kawo kwadanan. Na ɗaya kenan.
Nan doka da kasa yayi daidai, ranka ya daɗe.
Na biyu, kar girkin a zabga gishiri ko a zabga magi. Na uku, dole a sa nama ko kifi, irin zangan zangan kifin nan. Tarauɗa, irin tarauɗan nan da ake lankwasawa, baƙaƙen nan, narka narka. Wannan umarni nawa, ba talaka ba mai kuɗi. Kuma za a kawo abinci da safe, a yi da rana, za a kawo da daddare. Wannan shine yawwa. In ko mutum ya ƙi, to ni na san hanyar da zan bi in shiga har gidansa in yanke masa hukunci. Kuma wannan doka ta fara aiki daga yau.
Kai. Kai! Eh? Eh? Ka ce? A wani ba Allah ce mu tashi mu tafi, ce ai ana mitin mu ba a gama ba ko? Ranka ya ce ai to ana zama ana magana.
Allah, ina da tambaya.
Ta.
Yawwa, kamar yanzu matan mutum na da ciki, ya za a yi gunka?
Sai shi iyo girkin ya kawo. Shi sai da bai kawo mana.
Ranka ya daɗe, abincin?
Eh?
Ai ba zai ja ba, ranka ya daɗe, dole umarnin naka.
Shi ne nace.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.